Idan baka san da ake ɗinka rigar yara irin wannan style ɗin ba, kai tsaye ka biyo mu a cikin bidiyon. Wannan shine pieces ɗin da zan yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani ninki biyu ne, saboda haka zan auna tsayinsa inci 10, faɗinsa kuma inci 16. Sannan zan ƙara ninka shi sai dawo wato ninki huɗu. Ga shi kamar yadda kuke gani ninki huɗu ne. Yanzu abin da za mu shine za mu fitar da faɗin kafaɗa inci 5. Faɗin kafaɗa muka fitar, sai kuma wato hammatan rigar shi ma zurfinsa za mu fitar da inci 5. Sannan sai mu kwana kamar yadda wato kuke gani. Sai kuma faɗin rigar daga sama, gashi chest ɗin rigar kenan inci 7, sai kuma ƙasa shi kuma za mu saka inci 6.5. Saboda haka gashi kamar yadda kuke gani za mu ja layi, sannan sai mu shape ɗin wato gurin saka hannun rigan kenan, duk da dai ba hannu za mu sa mata ba. Gashi yadda kuke gani. Sai wuya, wato wuyan rigar za mu sa faɗinsa inci 2, sai kuma zurfinsa inci 3, wato zurfinsa inci 3, faɗin kuma inci 2. Sai mu wato shape ɗinsa, sannan sai mu yanke shi. Amma na bayan rigar za mu saka shi inci 1 ne zurfinsa, saboda haka ba zai zama daidai da gaban rigar da kuma bayan ba. Na bayan inci 1 ne zurfin wato wuyan, na gaba shine zurfinsa inci 3. Gashi kamar yadda kuke gani za mu yanke rigar. To gashi mun yanke shi. Saboda haka abinda za mu shine za mu ware bayan mu ajiye a gefe, sai mu ɗauki gaban rigar gashi sai mu ƙarasa fitar da wuyan. Dama mun fitar da inci 1 ne zurfin na gaban, na bayan, sannan shi kuma na gaban inci 3. Gashi mun fitar da wato gaban, sai kuma bayan. Yanzu abinda za mu shine za mu yanko ɗan ƙaramin pieces wanda za mu saka shi daga baya, wato gashi kamar yadda kuke gani, tunda ba zip za mu saka ba. Wannan riga ce wadda ba a sa mata landing kuma ba a sa mata zip. Gashi mun yanka shi, mun ɗinka, mun kuma yanka, sai ka juya shi, ka ɗan goga shi haka, sai ka juya shi, sai ka take shi ta baya. Gashi sai ka take shi, gashi kamar yadda kuke gani an take shi. Wannan shine bayan rigan. Ga gaban, abinda za mu shine sai mu kifa gurin kyau da kyau, sai mu ɗinke wato kafaɗan nan ma sai mu ɗinke. Gashi kamar yadda kuke gani mu ɗinɗinke. Saboda haka sai mu buɗe shi haka, sai mu ninke shi. Gashi yadda muka ninka shi a tsaye kenan za mu ce. Ga dai yanayin yadda ninkin ya kasance. Wannan pieces ne muka yanko da shi za mu yi ratsin. Saboda haka faɗinsa inci 6 ne, tsayin kuma inci 13. Gashi ninki huɗu ne kamar yadda kuke gani, guda huɗu muka ninka shi. Saboda haka mun ɗora rigar tamu akan wato pieces ɗin. Saboda haka mun ɗan zaɓa wato zamar da shi, za ku ga ya ɗan fi rigan faɗi daga can gaban kenan, mun ɗan zamar da shi. Saboda haka mun bi shape ɗin wuyan mun fitar da shi. Gashi yanda ya kasance. Za mu auna inci 3 faɗinsa kenan, inci 3, inci 3, inci 3, sai mu zagaya da shi kamar wato yadda kuke gani. Amma akwai ɗan tazara da muka bari ɗazu wanda wato pieces ɗin ya ɗan fi rigar faɗi da kaɗan. Za mu yi shape ɗinsa wato daga nan kenan, za ka ɗan yi shape ɗinsa ya ɗan yi round, nan shi ma za ka ɗan yi shape ɗinsa ya ɗan yi round. Sannan sai ka sa almakashi sai ka yanke shi. Ga shi dai kamar yadda kuke gani, wannan shine idan mun cire shi shine za mu saka shi wato a flap kenan, kamar wato za mu ɗora shi a wuyan rigan. To ga shi mun cire shi, wato mun yanke shi, kowanne guda biyu ne, wannan biyu ne, wannan shi ma za ku gan shi wato guda biyu. Abin da zan yi shi ne za mu ɗinke nan, sannan shi ma nan za mu ɗinke shi. Saboda haka ga shi Mun ɗinke nan, shi ma wannan mun ɗinke shi, sai mu zo sai mu juya shi, wato sai mu juyo shi, shi ma ɗayan sai mu kama sai mu juyo shi kamar yadda kuke gani. Gashi mun juya shi, shi ma ɗayan mun juya shi. Gashi kamar yadda kuke gani, in kana da ra'ayi zaka bi ka tattake bakinsa. Gashi nan kenan, shi ma nan ka take shi, ga yanda ya kasance. Saboda haka za mu shirya daga wato wuyan ɓangaren gaban rigan kenan. Sannan wannan sai ka ɗora shi daga nan, shi ma ɗayan sai ka ɗora shi a ɗaya gefen, sai ka ɗinke ka zagaya shi da ɗinki. Sannan sai ka ɗauko dogon pieces kamar yadda kuke gani. Wannan pieces ɗin shi zaka jona tun daga bayan, zaka zagaya shi zuwa baya, wato kamar yadda kuke gani. Idan ka ɗinka shi, sannan sai ka juya shi. Bayan ka saka shi, sai ka ɗauko wani pieces ɗin sai ka wato saka shi a gurin hannu. Tunda ba hannu za mu sa ba, shi ma akwai buƙatar mu ratsa shi. Sannan ɗaya gefen shi ma nan za mu saka shi haka, sai mu ɗinka shi, sannan sai mu juya mu take shi. Gashi kamar da kuke gani duk mun ɗiɗɗinka su. Saboda haka za mu juya shi sai mu take kowannensu. Gashi kamar yadda kuke gani. Saboda haka sai ka lanƙwasa shi, sai ka ƙara lanƙwasa, sai ka take bakinsa. Shi ma wannan za ka lanƙwasa shi, ka ƙara lanƙwasa shi, sai ka take bakinsa. Haka shi ma wannan ɓangaren shi ma ka wato lanƙwasa shi, sai ka take bakinsa. Gashi kamar yadda kuke gani duk mun ɗinka, wato mun yi kaman wato guru a jikin wuyan rigan da kuma hannun rigan kenan. Gashi sai ka ninka ta ninki biyu kamar yadda kuke gani, ka ɗinke gefe da gefe idan da buƙatar hakan. In kuma ba buƙata sai ka bar shi, sai ka ɗauko wani pieces ɗin. Gashi kamar yadda kuke gani ninki biyu ne pieces ɗin nan da ɗaya, tsayinsa kuma inci 43. Saboda haka sai mu ƙara ninka shi ya zama ninki huɗu kenan. Gashi kamar yadda kuke gani, abin da za mu shi ne za mu auna inci 3.5 daga nan sama, inci 3.5 sai mu alama, mu ƙara auna inci 3.5 mu alama, hakan sai mu zagaya shi, wato sai ya zama ka fitar da saman rafa kenan, ko bakin wato rafa ɗan ƙarami kamar yadda kuke gani. Sannan nan kuma tsayin zan sa wato inci 18, nan ma 18, nan ma 18. Saboda haka abin da za mu sa kenan inci 18, sai ka yi round da shi, zai zama wato ka fitar da rafa kenan. Shine wanda za mu jona a jikin rigar. Saboda haka sai mu ka zana layi, ga shi kamar yadda kuke gani muna tasa layin da muka zana. Saboda haka sai mu sa almakashi sai mu cire shi. To ga shi mun fitar da rafan mu, sai ka ɗauko saman rigan gashi nan, sai ka wato jona shi ka zagaya shi da ɗinki. Misali za ka ɗinka shi haka ka zagaya da shi. Gashi kamar da kuke gani mun ɗora wato rafan mu a jikin rigar. Saboda haka sai ka juyo rigar ga yanda ta kasance, mun saka wato butterfly. To muna godiya, sai mun haɗa wani sabon bidiyon.